To, da fari masu kallo za su so su ji cikakken sunanka.
Sunana Aminu Umar.
Aminu Umar. Shin ya me ya ja hankalinka ka zaɓi wannan tsalle-tsalle zan ce, ko me kuke kiransa?
Wannan muna kiran shi sholin.
Su ne. To, me ya ja hankalinka?
Gaskiya magana da ita domin Allah, wannan abu ina yi ba don komai ba. Na farko jikina zai kyau. Zan ji kuma in ina yin shi zan dinga jin daɗi. Ina sa ni kuzari. Har ma dai masu kallo su kansu muna yi suna jin daɗi. Shi ne kawai ya sa ni na ji ina sha'awa.
To, me yake burge ka lokacin da ka ji kana wannan abu?
Ai abin da yake burge ni, sai na yi, na yi, na yi, na yi, na ji kamar na yi ƙwaya huɗu masu kyau. Ko wannan ma ya isa na ji daɗi.
A wannan tsalle-tsalle da kake yi, ka taɓa haɗuwa da wani haɗari na ciwo ko kuwa baka taɓa gamuwa da wannan matsalar ba?
Tabbas na ji ciwo, amma kuma wannan na kuma na maida shi ba komai ba. Na taɓa, tabbas na taɓa gocewa wannan ƙafar, amma har an yi an wuce wajen.
To, wacce nasara ka samu dangane da
Na ci nasara sosai akan wannan abu. Musamman na farko ma ina jin alfahari idan ne babban nasara kenan. Ina samun kuɗi da wannan harkar ba wasa. Haka kuwa na ci nasara.
To, iyayenka sun san kana wannan abu?
Tabbas sun san ina yi.
To, wani abu ka taɓa yi wanda ba za ka taɓa manta da shi a rayuwarka ba dangane da wannan training da kuke?
Dangane da wannan training, na taimaka wa mahaifiyata kan ɓangaren samun kuɗi. Idan na samu kuɗi na taimaka mata, ta ci alasi shi min albarka.
To, wani abu ne wanda ba za ka taɓa mantawa da shi ba?
Na ɓangaren training?
Eh.
Abubuwa da dama.
To, mu ji guda ɗaya zuwa biyu.
Ɓangaren training kamar wanda zan yi in ji daɗin sa. Kaga zan iya yi ma 360. Normal ne, ban taɓa manta da ita ba. Ta wahalar da ni kuma na ji daɗin ta.
To, ya ake yin ita?
Ita ana yin ta ne idan an tafi da gudu, an yi ɗaya, an yi biyu, in kai sama ka juya sai ka dire.
Ita haka take kenan.
Haka take, tana da wahala amma kuma ka iya akwai daɗi.
To, yanzu masu kallon ka, wani saƙo za ka iya ba masu kallon ka ga wanda ya ga wannan training da kuke yi ya ji ya kamu da sha'awa yana so ya yi kuma yana jin tsoro, wani ƙwarin gwiwa za ka ba shi?
Ai ƙwarin gwiwa da zan ba shi kawai yanzu ba wata matsala, Allah ne mai karewa.
To, wani saƙo za kake da shi wanda za ka iya aika wa masu kallon mu?
Yauwa, dan Allah duk wanda ya kalle mu ya ga mun burge shi, dan Allah ya mana addu'a, Allah ya sa mu gama lafiya, mu gama wasan lafiya. Shine saƙon da zan miƙawa.
To, Ɗan Gata Star TV yana maka godiya. Mun gode.
Mun gode.
Yauwa, Allah ya taimaka.